Jama'a, assalamu alaikum. Sunana SP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Biyo bayan umarnin babban Sufeto General na 'yan sanda na ƙasa, IGP Alkali Baba Usman, PSC Daga NPM FDC CFR, da kuma ƙudurin mai girma kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Abubakar Lawal FDC, wato umarni da ƙuduri na tabbatar da tsaro da zaman lafiya a wannan jihar tamu ta Kano mai albarka, da aiki kafada da kafada tare da sauran al'umma da kuma jami'an tsaro da tattara bayanan sirri. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ba mu nasara. Waɗannan matasa da kuke gani, a watannin baya akwai ƙorafe-ƙorafe da muka samu, wato na ƙwacen waya da makami wanda ake illata mutane, wasu lokuta ma wato aka yi kisa, musamman akan titin Yahaya Gusau. A ranar 29 ga watan 5 na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 8:30 na dare, mun sami kira na gaggawa daga wasu al'umma akan cewa wasu matasa guda uku akan babur wato sun biyo ta titin Yahaya Gusau, sun samu wasu bayan Allah suna sallah, inda suka samu mutane guda biyu bayan sun idar da sallah, wato suka samu ɗaya suka ta caka masa almakashi, sannan suka yi masa ƙwace na wayoyi guda biyu. Wanda tun wannan lokacin ake ta gudanar da bincike, wanda kwamishinan 'yan sanda bayan ya kama aiki ya ba da umarnin duk wannan ƙorafe-ƙorafe da suke ƙasa a ƙara tattara bayanai na sirri domin ganin cewa an kama waɗanda suka yi wannan aika-aika. Wanda Allah ya ba mu nasara aka yi ta bibiya, wanda aka kama waɗannan matasa da kuke gani da wannan hari da suka kai wa wani bawan Allah, ko in ce wasu bayan Allah su biyu. To, abun ba mai daɗi ba ne, saboda bayan sun caccaka masa ƙarfe a jiki, wani ɓangare na jikinsa ma wato ya daina aiki. Gashi dai a taƙaice za mu ji daga bakinsa, wanda a cikin ikon Allah ya fara samun sauƙi. Mu ga hannun naka. To fa, kun gani, wannan aiki ne da aka yi. Wannan yatsun faɗan mu ga yatsun suna miƙewa, jiya su mu ga. Na yanzu suna aiki? To ba mu labari a taƙaice da me ya same ka a lokacin?
Abin da ya same ni ranar, muna zaune mun idar da sallar isha'i, wani ya biyo ta bayana ya caka min abu a ciki.
Da ƙarfi.
Wani ya biyo ta bayana ya caka min abu a ciki, kafin na motsa ya caka min a hannu inda ya yi min wannan illar. Na tashi zan gudu kuma ya bi ni ya caka min a baya.
Hada baya.
Eh, a bayana, wanda a nan ne sai na yadda wayar, na garzaya da kaina nan asibiti mafi kusa da inda nake, wanda sai da na yi kwana 8 a wannan asibiti ina jinya, wanda tsawon lokacin har yanzu ina zuwa asibiti cikin wajen wata 5 kenan ana min physiotherapy domin yatsun ko da Allah zai sa su dawo suna aiki. Wanda suka ɗauke min wayar kuma suka yi min transfer kuɗi daga account na guda biyu, har kuma suka karɓa min loan ma a cikin ɗaya daga cikin account na, wanda daga baya ne na ga cewa.
Yanzu ya jikin naka?
To, alhamdulillah dai gashi nan ana ta recovery, kuma duba da yadda dai masu harkar lafiya suke ta jajjan hannun, insha Allah ana sa ran ko nan da shekara 1 ne ya dawo yana aiki yadda ya kamata.
To yanzu ka ga waɗannan matasa, ya ka ji a ranka da suka zo hannu?
Eh, gaskiya dai tsawon lokacin nan dai da aka yi min wannan abun ina cikin damuwa sosai, saboda tunani na ma aiko su aka yi saboda su kashe ni. To amma dai yanzu da nake ganin su kuma jami'an tsaro suka yi binciken su, sai na gane cewa masu kwacen waya ne wanda suke yi yau da gobe. To alhamdulillah.
Ya ka ji a ranka?
Gaskiya na ji daɗi sosai matuƙa, don ko da irin kasa bacci da nake yi daga ranar da aka ce ma an kama su, ranar na yi bacci gaskiya cikin kwanciyar hankali ba tare da tunani ba.
Me kake buƙata?
Gaskiya ina buƙata a ɗau mataki yanda ya kamata da saboda wannan kashe ni suka so su yi, da Allah ya ba su sa'a sai ka ga wani magana ake daban ba.
Yanzu alhamdulillahi zuwa wannan lokaci dai da ake gudanar da bincike, akwai gamsuwa yadda ake gudanar da binciken, kuma me za ka iya faɗa?
Gaskiya kusan wannan this is the first time da na taɓa shiga wani case da police, kuma na yi matuƙar mamaki yadda aka yi handling case ɗin professionally, wanda tsawon wata 5 aka bi daki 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 har aka kawo su hannu wanda muke ganin su yanzu, kuma ba tare da an tambaye ni na kawo wani abu na shan mai ba ko sauransu.
To, a ga su dai, za ku ji ba daga bakin su ɗaya bayan ɗaya. Kai, miƙe kanka. Yi min bayani, me sunanka?
Sunana Muhammad.
Da ƙarfi.
Muhammad Inuwa.
Shekaru?
21.
A ina kake da zama?
Saboda Sabon Titi.
Ka ji abin da wannan bawan Allah ya faɗa?
Eh.
To me ya faru? Me kuka yi?
Ya mun dawo ne mun biyo ta hanyar Sabon Titi, za mu taho Ɗan Dago zuwa Mandawari Sabon Titi. Sai muka ga wasu bayan Allah a zaune, sai abokan nan nawa sai suka ce mai ai mu je mu ga wasu nan a zaune a kan hanya mu karɓo su.
To mu da ba harkar mu bace, amma kowa ya san muna business mu. To ga abin da ya faru, muka je muka fi san zuciyar mu, muka je na raka ta abokai, muka je a karɓar mai waya. Ana nan ana nan sai aka
Da me kuka yi amfani wajen karɓar waya?
Da scissors.
Da Hausa.
Almakashi.
Ina aka samu almakashin?
A ɗakin abokin namu Muhammad.
Na waye?
Muka toye shi na Muhammad ɗin.
Ina yake Muhammad ɗin?
Gashi na kusa da ni.
To kai da waye da wa kuka je kuka yi wannan aikin?
Mu uku ne.
Ina sauran biyun?
Ga suna kusa da ni.
Su ne waɗannan?
Eh.
Akwai nadama na wannan abin da kuka yi?
Da dama ba kaɗan ba, saboda mu ba su harkar mu bace.
To a da aka kwaci wayan, ya aka yi da ita?
Da aka kwaci wayar da Muhammad aka yace zai yi amfani da ita saboda ta ci sigirin, zai ajiye ta daga baya amfani da ita in ya gyara ta. To kwananta 1 zuwa 3 a hannunsa, sai suka sanya taskai aka sai da ita. Suka sai da ita wai 5,000, sai aka ba da 4,000, ba a ba su 1,000 ba.
Nawa aka baka a ciki?
Eh, lokacin ni da an raba kuɗi, amma lokacin ba na gari, suka raba a junan su su biyu.
Suna?
Su biyu.
Yawa yayi kai suna?
Sunana Muhammad Abubakar.
Shekaru?
22.
A ina kake da zama?
A Mandawari.
To ka ji abin da wancan bawan Allah ya faɗa?
Eh, na ji.
To ya aka yi?
Eh, mun taho ne daga Sabon Titi. Za mu yi Mandawari, sai muka ga wasu a zaune, sai muka je muka ƙwace musu waya. Aka bubbugawa ɗayan almakashi.
Wa ya buga masa almakashin?
Abokina ne ya buga masa.
Yana ina?
Gashi a kusa ne.
Wannan kenan?
Eh.
To.
Sai muka tafi, sai aka je aka siyar da wayar. Aka sai ita 5,000. To ni an bani 1,300 a ciki.
Kai na farko nan, da me da me kake sha na maye?
Ba abin da nake sha na shaye-shaye.
Kai kuma fa?
Ba na shan komai.
Eh?
Ba na shan komai.
To. Me sunanka?
Usman Yusuf.
Jini mana?
Usman Yusuf.
Shekaru?
23.
A ina kake da zama?
Sabon Titin Mandawari.
Me da me kake sha?
Na sayan sigari.
Wace irin taba?
Wiwi.
To wani abokan naka su kuma wace suke sha?
Wallahi ba sa sha.
To a ka ji abubuwan da suka faɗa, kai wace rawa ka taka a wannan fashi da aka yi?
Eh, to ni direban su ne.
A me ka ɗauko su?
A babur. Ni na jawo su a babur. Har abin muka zo wucewa muka ga bayan Allah da suke zaune abin ya faru. Amma muna da dama. Dan Allah yadda wannan shine na farko kuma shine na
Nawa ka ce a kuɗin da aka sai da waya?
1,300 ta ja min wannan masifa.
To, dubu nawa?
1,300.
To, a kai kuma me kai a taƙaice?
Ni yaro na ne ya jaza mu.
To me yi?
Waya ya kawo ya siyar mu.
Wace irin waya ce?
Samsung ce. Amsa saɓanin ni waya ta dama ko shi ya sani.
To wayar ta mece ce?
Wai ashe sato ta yi ya kawo min, ni ban sani ba.
Sata ko fashi? Ko wata nadama?
Fashi za a iya cewa. Na yi ladama sosai amsa saɓanin wannan abin da ya faru.
To, Allah kiyaye. Kamar yadda kuka ji sun faɗa, yanzu haka dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni da zarar an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kotu domin a musu hukunci. Saboda haka muna amfani da wannan dama mu yi godiya ga al'umma na jihar Kano, musamman waɗanda suke mana addu'a ba dare ba rana. Haka zalika mutane da yawa sun taimaka mana da bayanai wanda ya kai mu ga kama waɗannan da kuke gani. Da zarar an kammala bincike, kamar yadda nake faɗa, za a gurfanar da gaba ɗayansu, da wannan ukun da shi wancan ɗayan wanda haka kawai ya je sai wannan waya ta sata. Sannan kuma duk inda aka wani motsi ko hanzari na irin waɗannan ɓata gari wanda ba a yarda da shi ba, a yi ƙoƙari a sanar a police station da take kusa, ko kuma a kira mu a lambobin waya kamar haka: 08032419754, sai 08123821575.